Matar mutum kabarinsa, in ji masu iya magana. Littafi na ƙarshe, littafi na 8. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin matar mutum littafi na 8. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kuna da gaskiya yara su je su sa hijabin su yafi dacewa. Minal ta turo baki ta tafi ta ɗauko hijabinta. Suka fita, direba ya ɗauke su. Mom ta ce masa ya kai su gidan ƙawarta Hajiya Binta mai turaren wuta, wato unguwar Kwado. Can ko direba ya nufa da su. Sun yi sa'a sun samu Hajiya Binta, ta yi murna da ganin su sosai, sannan suka gaisa. Nan mom ta gabatar da abin da ya kawo su. Hajiya Binta ta ce, "Don't worry ƙawata, in dai wannan ne zan yi musu gyaran jiki na gani na faɗa. Sannan akwai wasu magunguna da zan sa a basu, uwa uba zan dafa musu kaza. Gyaran jiki da duk inda suka gifta sai an sake kallon su. Zan yi musu na sati ɗaya tun da lokaci ya ƙure." "To mun gode ƙawata." "Haba, ba damuwa, yanzu zan fara musu gyaran jiki daga yau." Haka ta gama musu suka kama hanyar gida. Da suka dawo sun yi sa'a sa mid ba sa gida, sun fita. Ɗakin su suka nufa dare. Bayan sun shiga sun yi wanka sun yi sallah, sannan suka zauna suka fara fira. Minal ta ce, "Wallahi ɗazun na ji haushi fa da aka ce mu je mu sa hijab. To ya zaki aure kenan ai." Kafin ta rufe baki Hamid ya turo ƙofa ya ce, "Ina my wife ɗina, har kun dawo?" Minal ta kwashe da dariya ta ce, "La yaya, a gabana ke. Ni tsaranki ne, ina magana kina samun baki, zan fasa miki baki yanzun nan." "A'a ka ga malam, kar ka taɓa min mata." Kamal ne yanzu yayi magana. Ai da Muhabbat da Minal kansu suka saka dariya saboda su duka kunyar mazajen nasu suke. Mom ce ta turo ƙofa, fuskar ta babu alamar wasa, ta ɗaga musu hannu zuwa ta ce tana zuwa. "To ku fita marasa kunya. Ko kunya ta ma ba za ku ji ba." "To mom, dan mun shiga wajen su ai ba laifi ba ne tunda mu matan mu ne." "Gaskiya ne mara kunya. Hamin ni kake faɗa wa su matan ku ne? Gaskiya wayar ka ya isa yanka." "A'a mom, abin fa duk bai kai ga haka ba fa, ki haƙuri zama yanzu nan ma za mu fita." Kamar ya kama hannun Amin ya ja shi zuwa waje. Mom ta juya ta watsa wa su Minal wani mugun kallo ta ce, "Saura ku domin ku kuke jawo su." Tana rufe baki ta juya ta fita ɗakin. Su kam raba idanuwa suka ci gaba da yi don sun tsorata da yanayin yadda mom ta ɓata rai. Dan zaman da Muhabbat ta yi a gidan har ta fara zuwa school ɗin su Minal. A gaskiya ba laifi, Muhabbat na da ƙwaƙwalwa sosai, duk abin da aka yi musu tana ɗauka da sauri. Gashi yanzu ta iya abubuwa da dama don mom ta nuna musu hatta girki da su kunna gas duk ta iya. Gashi suna ta zuwa gidan Hajiya Binta wajen gyaran jiki ta ɓangaren ta ma har ta gama. Bayan sati ɗayan da ya cika dai a 'yan kwanaki uku nan da ta je makaranta, abubuwa sun haɗu, ga gyaran jiki ya haɗu. Yau ranar da za a gama musu gyaran jiki gabaki ɗaya. A gaskiya Hajiya Binta ta yi ƙoƙari sosai because idan ka gan su kai kanka ka san sun wanku. Jikinsu har wani sheƙi yake don kyau. Ba zan wuce ko ina ba duk da na san marubucin nan tana saurare na. Mrs. Soja, in kin tashi yin labari shikenan dai, bari in shiru, wannan cikin public ne. Yau ranar da za a gama musu gyaran jiki, a gaskiya Hajiya Binta ta yi ƙoƙari sosai because idan ka gan su kai kanka ka san sun yi wanku. Jikinsu har wani sheƙi da kyau yake. Can ƙasa kuwa ba a cewa komai sai ranar da suka shiga za su yi bayani. Hakan ya sa Hamid da Kamal duk suka tada hankalinsu wajen dole a ba su matansu, amma mom ta ce ba inda za su je sai an gama musu abin da take musu baki ɗaya. Hakan ya sa suka daure suka kura ba don sun so ba saboda an fi ƙarfin su. Hamid ne da Kamal ke zaune a ɗakin shi suna ta fira. Hamid ya ce, "Abokina, ka san wani abu kuwa?" "A'a, ban sani ba, sai ka faɗa." "Tsaya ka ga, yau zan kawo ƙarshen wannan game ɗin mom." "To ta ya me za ka mata?" "Mom, kai dai sa ido kawai kai kallon." Hamidu wayar sai ɗauka ya danna namban Minal. Ai kam tana kusa da wayar ta ɗaga ta ce, take ce mata, "Yauwa Minal, kuna tare da Muhammad kuwa?" "Eh yaya, ga ta nan." "Yauwa, dan Allah ki turo min ita yanzu nan, akwai abin da zan bata ta kawo muku." "To yaya, ga ta nan zuwa, amma na biyo ta?" "A'a, ita ɗaya na ce." Hamid ya ƙwace wayar shi ya ce, "Yauwa abokina, yanzu ka tashi ka fita ka ɓoye a waje, tana fitowa kai ma ka shiga ɗakin Minal, ni kuma nan zan gama aiki." "Haba Hamid, ba kunya, gidanmu ne fa." "Au, to idan ba za ka yi ba tashi ka je can waje." "Haba dai malam, ai ni na fi ka buƙata ma." Nan fa suka yi dariya, Kamal ya fita. Muhabbat ya ɗauko hijabi.
Muhabbat ta ɗauko hijabinta har ƙasa ta fita ta nufi ɗakin Hamid. Ai kam tana fita kamar shi kuma ya shige ɗakin Minal. Ido ta zaro saboda bata yi tunanin zai iya zuwa ba. Ƙarasowa yayi wajen ta ya ce, "A haba my sweetheart, what happened? Na ga daga na shigo wani kin wani zare ido." Murmushin ƙarfin hali Minal ta ce, "No problem. Are you sure?" Kai ta ɗaga masa alamar eh. Kan gado ya zauna yana bin jikinta da kallo alamar kamar dai kawai akwai wani abu a cikin ran shi dai. Ita kuma Muhabbat tana shiga, dama Hamid na jikin ƙofa bata sani ba, kawai ya mai da ƙofar ya rufe, ji kake kirif. Nan fa jikinta ya fara rawa, ƙarasowa ya ɗauke ta cak. Ashe duk bidirin nan mum na zaune kan kujera ita da Daji suna kallon su. Mum ta ce, "Alhaji, kana kallon wani sabon iskanci a gidan nan?" Na gani. To laifin wa? Ki ba yara matansu su tafi gida amma kin ce a'a. Ai gwara su nuna miki su ma yaran zamani ne, tunda da ke za ki nuna musu kina da wayo. Gaskiya na ga yaran zamani. To ai kam yanzu kan zan sa su kwashe matan su tafi gida, don nan dai ba wurin da za su ma mutane renin hankali ba ne. Ai haba, ki bar su su ƙara koda kwana 2 mana. A'a wallahi wani kwana 2 ina Alhaji, ba zai yiwu ba. Ai bari ka ga. Mum wayarta ta ɗauka ta danna namban Hamid, yana cikin shafa Muhabbat ya ji ƙarar wayarsa ya ɗauka. Mum ta ce, "Maza ku fito falo, ina neman ku. Ku duka yanzu yanzun nan." Hamid ya ji haushi sosai ya tashi, da ya yi niyan fayya. Kai bari yi shiru. Hijabi ya sa mata ya kama hannunta sannan ya kira kamar suka sauko ƙasa. Bayan sun sauko mum ta fara magana cikin faɗa-faɗa tana cewa, "To marasa kunya, maza ku ɗauki matanku ku tafi gida. Iska malamancin ya isa ka." Dada ya ce, "Au Saratu, ki wasu su ƙara koda kwana 2 mana ai." A wallahi yanzu yanzu nan za su tafi, ba sai an jima ba. A hankali Hamid ya ce, "To mom, yanzu za mu tafi." "Eh ai na sani, mara kunyan banza kawai." Hamid ya yi dariya suka tashi. Sai da suka haɗa kayansu gaba ɗaya kafin suka fita mom ta ce, "To dukkaninku ku riƙe matanku, kada ku na sake ganin kafar kowane yaro a gidan nan." Ba su yi magana ba saboda sun samu abin da suke da buƙata. Minal kuwa da Muhabbat ji suke kamar su buɗe baki, kamar ƙasa ta tsage su shiga don kunya. Motocinsu suka shiga su duka sai barin gida. Bayan sun koma gidansu ne, dama dare ya yi sosai. Hamid suna shiga talar ya nufa dare ya yi wanka, sai da ya fito sannan ya ba Muhabbat kayan bacci ya ce ta je ta saka. Yau ma kamar ranar tana jin kunya amma ta fito. Tana fitowa Hamid ya taho wajenta ya kama ta cak ya ɗauke ta sai kan gado. Hannunta ta sa ta rufe fuskanta. Hamid ya sa hannunsa ya cire hannunta daga fuskarta, yana bin fuskarta da kallo ko ta ina. Can kuma ya ɗago ta ya zaunar da ita, ya ɗauki hannunsa na dama ya ɗaura saman kanta ya fara yi mata addu'o'i, sannan ya gama kafin ya fara shafa ta. Cikin muryar kuka ta ce, "Dan Allah ya kai haƙuri." Sai kawai ta fashe da kuka. Hamid harshen sa yasa yana lashe wa hawayenta. Can ya kai hannunsa bisa abin da Jidda ta hana shi faɗa, ya fara shafa su yana wani lumshe ido kamar mai jin barci. Na fahimta abin da Jidda ta hana ta faɗa. Jidda Aliyu marubuciyar mijin ‘yar uwata. Ya fara shafa su yana wani lumshe ido kamar mai jin barci. Bakin shi ya hada da nata ya fara kissing ɗinta. Muhabbat da ta dai ga da gaske yake sai fa ta fasa kuka mai ƙarfi. A hankali Hamid cikin muryar ƙasa ƙasa da ko idonsa baya iya buɗewa ya ce, "Please accept me as your husband. Ko kina so na nemi wata mace a waje ne?" Muhabbat ta girgiza kai alamar a'a. Ya ce, "Kin amince yanzu na zama mijinki na gaskiya?" Kai ta sake ɗaga masa alamar eh. Nan fa Hamid ya shiga kissing ɗinta ta ko ina. Ina ya ƙara ta ƙara ƙanƙame jikinta. Nan fa ya shiga shafa ta ko ta ina, sai da ya yi mata wasanni mai rai da lafiya kafin ya yi addu'a ya tafi duniyar ma'aurata. Ji ya yi ba san ma ba duniyar da yake ya saba zama ba ne yake a ciki yanzu. Ita kuwa tun tana kuka har ma ta gaji ta daina kuka, ta fawwala ma Allah ta ga lokacin da wannan duniyar za a dawo. To a ɓangaren Minal ma hakan ce abun ya faru, kasancewar yau dai da sassafe komai da komai ya ankara. Hakan bai yi wahalar shawo kanta ba shi ma. Wannan rana dukkaninsu sun sha wahala ba 'yar kaɗan ba, ba su ƙyale su ba sai wajen asuba yayin da jiya abun ya faru kenan. Dan Hajiya Binta ta yi gyara mai kyau, Hamid ya yi ma Allah godiya da ya samu matansa sabuwa kar a leda. Shi ya fara buɗe ta. Kamal kuwa ai ba a cewa komai, don kuwa sai da ya yi nadama abin da ya ta aikatawa bayan ya san dai cewa bai kamata ba.
Rayuwa ta yi musu daɗi, soyayya suke nuna wa junansu, ba gidan Hamid ba, ba gidan Kamal ba. Gaskiya dukkaninsu babu laifi wajen kula da miji. Gashi a haka suna ta zuwa school ɗinsu. A haka har muka cinye watanni guda ɗaya, ai kai wata ne ba watanni ba. Su Hamid har sun koma garin Port Harcourt, wato wajen aikinsu, amma a koda yaushe suna kewar mutanensu. Hamid yanzu ne ya tabbatar kamar ya natsu, don kuwa baya kula matan banza. Fadima da Abba kuwa ai ba a cewa komai, don kuwa yanzu suka san rayuwar aure. Gashi yanzu yana kasuwanci sosai, ba inda baya zuwa. Inda Inna Mairo kuwa hauka sai abun yayi gaba. Lami kuwa babu wanda ya san duniyar ma da ta shiga, an neme ta sama da ƙasa an rasa, yau kan ina ta shiga sai Allah. Yau Muhabbat ta kawo masu ziyara, Fatima tana ta bata shawarwari yadda za ta zauna da mijinta. Dan yadda ya kamata ta zauna da mijinta lafiya. Dama yanzu Muhabbat an waye sosai, dan har turanci ma tana ji, ba kamar Sadiq namiji wawan ba. Bayan shekara 4 rayuwarsu ta ci gaba sosai, rayuwa ta yi daɗi, duniya tana juya musu zaman da aka yi yanzu. Muhabbat da Minal Allah ya ba su ‘'ya'yansu, Muhabbat namiji, Minal kuma ‘ya mace. Gashi yanzu suna ɗauke da wani cikin. Yanzu su Hamid sun baro garin Port Harcourt da aiki, suna kusa da matayensu wato Katsina. Hamid ne naga yana zaune shi da Muhabbat, tana kwance saman kafaɗar shi, shi kuma yana shafa gashin kanta. Muhabbat ta ce, "My sweetheart, today I am very happy. Why my wife? Because yanzu ne ka zama uban ‘'ya'yana, ina alfahari da kai mijina." Minal ce da Kamal suka shigo, Minal ta amsa da zuwa, "Ni ma ina alfahari da kai mijina." Sannan suka yi sallama suka shigo. Muhabbat ta murmushi ta tashi daga jikin Hamid ta ce, "Sannunku da zuwa Minal, baki da dama, wato kina jin mu shine har da wani ke ma ki kwaikwaya ko? To, ga gurin zama." Ai da gudu ta fada jikin Muhabbat. Hamid yayi saurin cewa, "A'a Muhabbat, kar ki karya min mata mana." Dariya suka Minal ta ce, "A'a, yau ina mijina? Ban gan shi ba, yana wasa." "Wallahi yana sama yana barci, kin san halin kayan naki," cewar Muhabbat. Dariya suka yi suka ci gaba da fira. Muhabbat karama ta nufi ɗakin da Kamal ƙarami ke kwance yana bacci, ta tashi yana ganin ta ya fara murna. Shi ita kusan sa'anni ne shi da ita. Nan fa suka sha fira sosai, dare suka shiga gida. Bayan sun tafi, Hamid ya ɗauki Muhabbat cak sai kan gado, nan fa ya fara shafa ta cikin murya ƙasa ƙasa ya ce, "I love you, my wife." Cikin sanyin murya ita ma ta raɗa masa, "I love you too, my dear husband." Nan fa ya haɗa bakinsa da nata aka fara duniya, aka faɗa duniyar masoya, wato duniyar gizo-gizo. Hamid da Kamal ji suke duk duniya sun fi kowa dacen mata. Mata sun yi murna sosai da samun su a matsayin matansu. Alhamdulillah, laifin daɗi karewa, in ji masu, in ji Hausawa ne ko kuma 'yan Maiduguri ne, ni ma ban sani ba. Dan dai 'yan Neja kadde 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 akwai antis ɗina, bar in shiru. To makaranta littafin Matar Mutum da masu sauraron littafin Matar Mutum, nan ta kawo ƙarshen littafin, ni ma na kawo ƙarshen karatun. Matar Mutum da ya kabarinsa, inda ta yi kuskure a cikin labarin Allah Ubangiji ya gafarta mana baki ɗaya, inda kuma ta faɗa daidai to Allah ka haɗa mu aladan duka. Thank you so much masoyanta, ni ma thank you so much masoyana. Jinjina ga 'yan group ɗinta na watan Mrs. Umar Hausa Nobis, tana alfahari da ku. To, tare da kuma masoyiyarta na haƙiƙa wato Hauwa Shehu Aliyu, wato Jidda Aliyu, a gaskiya ke ƙawa ce ta gari. Tana alfahari da ke a koda yaushe. ‘Yan uwanta masoyanta Khadija Umar, Aisha Ibrahim, Maman Lukman, Maman Ummi, Maman Jine, Saratu Ali Bukar, Samira, Uncle D. Sai kuma kun ji ta a sabon littafinta mai suna Ƙasata, zai zo muku nan ba kai ƙarya nake muku, banda shi ba yanzu ba, sai don ku bi ku karanta. Ko da yake ba ƙarya ba ne, ni dai littafin da na gaba wanda za ku ji shine yama bari in ba ku shi.
Wallahi Fatima kin bani mamaki. Ashe har akwai lokacin da mahaifinki zai zaba miki abu kici a'a? Har kina tunanin za mu so wani sama da Faruk? Ba mahaifinki ba, ko ni ina mai farin cikin aurenki da Faruk, saboda Faruk yaron kirki ne, ba zan taɓa mantawa da irin karamcin da Faruk ya nuna min ba. Kuka ta sake cikin sautin kuka ta ce, "Haba mom, a matsayinki na mahaifiyata ya kamata a ce kin goyi bayana domin samun farin cikin rayuwata. Mom, ina son ya Faruk kamar yadda kike son shi, amma ba da aure ba." Cikin fushi ta nufi yar tata, "Ba da aure kike son shi ba, to da ubanki kike son shi?" Mom, baki fahimce ni ba. Na san ya Faruk yana da duk wani abu da ɗiya mace za ta so shi, kuma wallahi da zuciya ɗaya. Da zuciyata babu son Musaddiq a ciki, wallahi da na so Faruk. Mom, ki fahimce ni please mom. Maganar banza.
Da sauri ta duka ƙasa ta kama kafar mahaifiyarta tana roƙonta, "Please mom, listen to me. Wallahi duk maganar da nake miki daga zuciyata ne. Sun Musaddiq ya riga da ya mamaye zuciyata, wanda yasa duk lokacin da aka yi gigira bani da shi, to wallahi zan iya rasa rayuwata." Murmushi mom ta yi ta girgiza kai. "Fatima, what do you father say? What do you okay. Fatima, what do your father say? You know nobody can change him. Don haka kawai ki haƙuri ki amshi zaɓin shi." To, body, body, no body. To, in Allah ya kaddara zai sauyu, babu wani wanda ma zai ba shawari, da kanshi zai sauya. Saboda haka dai wannan littafin sunan shi a a a a a a ka kowa yana jira ya ji sunan shi, Nadamar da ta yi a rayuwa. Kowane irin nadama ta yi, wanda labarin Hauwa M Jabo ce ta yi ta kawo, ita kuma mai rubutawa Mrs. Umar. Nadamar da ta yi kenan a rayuwarta. Saboda haka zan iya cewa ku nemi Nadamar da ta yi a rayuwarta don jin yadda al'amarin zai kasance, wanda ni dai na kawo ƙarshen labarin, ban san ma al'amarin suka kasance da suka kasance ba ma. Saboda haka shi kenan dai, mu haɗu a wata rana a cikin littafin Nadamar da ta yi don jin yadda al'amarin zai kasance. Mrs. Umar take muku fatan alkhairi, ni ma na ɗan sakaye kaina a gefe nake muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sada mu da rabo na alkhairi duniya da lahira.